A world where leadership is not just a title, but a responsibility to serve. Meet Murtala Dantoro, a visionary leader dedicated to amplifying the voice of our communities. With a passion for grassroots development and collective action, Murtala Dantoro is committed to driving positive changes.
Hello and welcome. My name is Murtala Dantoro. Welcome to Your Voice with Murtala Dantoro, a platform created for your voices to be heard. I'm here because I believe our community deserves more, more development, more opportunities, and more people to truly listen. I stand for what matters most: progress, dignity, and the voice of the people. On this platform, we are here to listen, share your stories, and together brainstorm real solutions. Therefore, join me and let's make this happen.
Divided we fall, united we stand. Let's reason together, 'cause it's your voice.
Your Voice with Murtala Dantoro, empowering communities, one voice at a time.
Abin da nake son neman alfarma a wurinka, mu mata ne muka san wahala da muke sha. Mu ne muke ɗauki ciki wata 9, wani lokaci zuwa haihuwa mu rasa ranmu, wani lokaci mu yi bari saboda wahalan abubuwan da muke ciki. Sa an ce an ba wancan, an biya ma wancan, ya ɗan na du abin da suka ce gaskiya ne. Amma wannan tsarin da mu mata muka ɗauka yanzu, a ajiye batun policy a gefe. Idan ana so a yi tafiya wanda za a kai da nasara, a zo da mata. Idan mun ce za mu yi, za mu yi tsakaninmu da Allah. Idan muka ce ba za mu yi ba, duk abin da za su ce su ce. Yanzu mun tashi saboda da mu ne ake kuka. An san muna da kafa ɗaya a cikin siyasa. Kuma mu ne muke bi lungu da sako. Gida uban kowa za mu iya shiga idan mun yi sallama, mu dai mace ne, ba abin da za mu yi da matanka. Mu san abin da ake ciki, amma sa kashe aure, yaran da suke talla suna zubar da ciki suna mutu. Sa duka yaranmu ne, mu ji tsoro Allah. Idan ana so a kai ga nasara, kai ne idonmu, da kai ne za mu yi alfahari, a yi da mu mata. Ko da contract za a ba da kan health din da na ruwa da na meye, a zo ɓangaren mu. Ba wai muna so kanmu ba, an sha yi da mu. Mun ce mu mata ne muna cikin kulle meye ne, at the end of the day bai ba mu result mai kyau. Mun gaji, muna rasa yayanmu, muna rasa yayanninmu da kanuwanmu. Saboda muna yi shiru ce mu mata ne ba mu da ƙarfi. To mun dogara da Allah, sa mun dogara da kai, a taimaka mamu. A sa mata cikin tafiya. Salamu alaikum. Da Allah iyayenmu ku yi haƙuri.
Yeah, go ahead. To. Gaba ɗaya kenan. Alan comrade kake? Comrade ne? Oh, to.
Salamu alaikum.
Muna so yi fatiha ne kayan ka yi magana.
Sunana mai magana, sunana Aliyu Muhammad, amma an fi sani na da Aliyu Guzu, tela Barikin Sale.
To.
So gaskiya mamana da ta gama magana, maganan da nake so na yi kenan, kuma Allah ya sa ta yi aman maganan nan. Saboda mun gode ma Allah kuma mun ƙara gode maka. So ba abin da zan iya ce sai dai godiya ga Allah, godiya da kai da Allah ya turo ka nan ka ji kukan zuciyarmu. Abubuwa guda uku da aka yi magana a kai game da ruwa, gaskiya an samu a lot of things da yake faruwa game da ruwa a nan anguwan. Ba wai alheri bai shigowa Barikin Sale ba. Alheri na shigowa, amma manyan da muke da su, su ne kawai kansu suka sani. Ba wai talakokin ba ko kuma a'a matan da suke zuwa neman ruwan da daddare. Don wata ma ba ta iya ta ce wai ta ji da mijinta da daddare in ya dawo gurin aiki a ta kula da shi, a'a, mijinta kenan wannan famfon da za ta je ta kwana a gurin ruwan nan. Tsakani ga Allah mu faɗa ma juna gaskiya, su sun manta Allah na nan. Akwai ranar da za ka yi aman abin da za ka ci.
Saboda hakkin wa'annan mu muke yawo muke gani. Wallahi suna barin gidansu 12, ba mai dawowa gidansu sai ƙarfe 4. Wata ma ba za ta samu ruwan ba. Kai kuma mijin za ka fita da safe. Akwai ranar da muka siya ruwa 2,000 each baro. In kana da family dole ka siya. In yaranka ba su kai ɗibawa ba fa, dole za ka je ka yi hustling ka je ka siya. To za ka ji da na abinci ne ko kuma ruwan da za ka je ka siya 2000? Wani bai da sana'a, sai dai in ya je ya yi leburancin shi ya samu, sannan za a zo a girka, sannan fa za a ci abincin safe. Wani zai taso kamar 2 o'clock, sannan za a ce za a ci abincin safe. Ta yaya yaranmu mata ba za su shiga wani hali ba, in ba wanda ya kai hankalin shi nisa ba? Wa'yansu mazan kuma 'yan gari ta ɓace ne kawai. Zo ki bani in baki abin da nake da shi. Wa'yansu iyayen ba sa bincika, wa'yansu kuma suna bincika. Allah ya tsare mu da wa'yannan abubuwan. Dan Allah dan Annabi, yanda Allah ya kawo ka, idan za a yi wannan aikin tsakani ga Allah, a yi mana shi, ba sai an ce an ba wannan, an ba wannan. Saboda Barikin Sale, mu muke zaune a cikin Barikin Sale, muka san me yake faruwa. Kowa kanshi ya sani. Kowa kanshi ya sani. A'a, ban jin tsoron cin hakkin wannan. A'a, in dai Barikin Sale da ka bani zan ce yes, yes ɗin is yes, na wuce, magana ya kare. So batun asibiti kuma.
Yes.
Gaskiya akwai a lot of things kuma da yake faruwa a asibiti. Saboda ya faru a kaina, wanda ni karan kaina na yi jacking doctor haka, da ƙyar ma aka ƙwace shi.
Ko?
Eh.
Sorry, ka ce me?
Ni karan kaina.
Ka ce me?
Na yi jacking din doctor haka, sai da aka ƙwace shi. Saboda mun fito da mahaifina yana cikin rashin lafiya, mun zo ka ba mu kati, ka tsaya kana operating waya, kana chatting.
Subhanallah.
Ka share ni kawai. Ana zuwa kafin a kai shi emergency, an riga doctor ya duba shi, ya rasu. Dawowa na fa, to a lokacin nan ba don an ƙwace shi ba, sai dai a yi gawa biyu. Don wallahi na zuciya zan iya ji mai ciwo. In ban iya kai shi inda wancan babana ya je ba, shege nake. To ka ga irin wayannan abubuwan, su ba su damu da ran mutane ba fa. They are always chatting. Kuma maganan ba wai magana bai wuci da budurwan shi yake chatting ba.
Haka ne.
Dan in ba da budurwan shi ba, ni ban san abin da zai yi chatting a kai ba.
Haka ne.
Ya ci gaba da chatting abin shi, kuma ya kamata a ce akwai irin mutanen da suke duba da irin ire-iren wayannan abubuwan.
Monitoring ba?
Eh, ya kamata a samu irin wayannan abubuwan a asibiti. A gaskiya, wani batun magani, an taɓo batun magani. Za su rubuta ma magani, in dai ba za ka siya a gurinsu ba, to ba za su yi treating na patient da ka kawo ba. Wannan ya ƙara faruwa nan Barikin Sale. Mun kai baban matana. Sun rubuta mana magani 15,000. Na ce to tunda ina da aboki mai chemist, bari in je in siyo, ina da 10,000 zai bi ni bashi. Suka ce fa idan ba zan siya magani a wannan asibitin ba, in ba su su je su siyo, ba za su taɓa tsohon nan ba. Ni kuma na ce idan zan ba ku ne ku je ku siyo, to gwamma in kai tsohon nan gida. Na je na ɗauko abokina ya zo ya treating baban matana a gida. Ka ga ire-iren wayannan abubuwan, kun rantse, kowane aiki fa rantsuwa kai za ka ceci ran mutane.
Haka ne.
Sannan kuma ka zo kana misbehaving, ka manta za ka koma ga Allah.
Haka ne.
To ka ga ire-iren wayannan abubuwan, gaskiya a gaskiya ya kamata dan Allah a bincika mana, matanmu suna wahala.
Thank you.
Mu mazan namu da sauƙi. Anyhow ne, anyhow za mu samu, za mu san da za mu tosa kai. So na batun education kuma.
Education, yes.
Batun education, akwai ranar da na je biyan school fees ɗin yarinya na nan primary school, na ga suna ɓare agushi ne. Live.
So
student na gaya miki.
So
student an ba su agushi suna pip, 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 suna ɓarewa. Daughter na karan kaina, daughter na an ba ta aya ne ta je ta sayar. Tun daga ranar na yi ma teacher nan federal warning. Na kawo ta ne ta koyar, ki koyar min da ɗiya, amma ban ce ki ba, ko mamanta na hana ta talla. Ni ne namijin, zan je nemo, ko leburanci zan je in ɗora yashi in kawo muku ku ci, amma ba na son yarinya na ta yi talla. So ke a matsayinki da na kawo daughter na ki koya mata 1, 2, 3 or ABCD, ba ki isa ki ce mata za ta je tallan aya ba. Mayar mata da kayanta. Daga yau federal warning, in na ƙara zuwa ko daughter na ta faɗa mun, to zan kai ki gaba. Saboda ina da right. Sai dai mu ne dai ba mu san right namu ba. Amma na san right ɗina, so ba za ki isa ki playing ɗina ba. To ka ga ire-iren wayannan agushi, su ba yarinya buns ta je ta sayar, ko kuma ni akwai wanda ma ta ce students su je gidanta, su je su gyara mata gado, su gyara kicin, su gyara wata, su ɗiba mata ruwa. Haba. Ina talaka zai je? Mun sa yaranmu a government school saboda ba mu da halin da za mu kai private school ne. To why not su riƙe mana yara da kyau, suna misbehaving da yaranmu? Ke kin san da naki za ta je?
Haka ne.
Idan kin ce kin sa ta a private school, kin san ya rayuwanta zai kasance?
Gaskiya.
Ba wanda ya sani. In ka gyara na wani, Allah zai gyara naka. To, assalamu alaikum. Ni gaskiya na ji daɗin wannan taron. Babana, dan Allah dan Annabi, Allah ya taimake ka.
Amin.
Duk abin da kake so Allah ya shigan maka gaba, Allah ya baka shi ba tare da mun sha wahala ba. Assalamu alaikum.
So now this thing he said, can you translate it in English? The whatever he said, is it melon? Yeah.
Yes.
Melon. Which is melon, right?
Yeah, melon.
Yeah. So you say better as a mother. No, you can hold yourself.
Okay.
To work.
He went to the school to pay for his child's school fees, and then he found his child peeling melon, you know, breaking melon in the school. And then they gave also some people to sell this tiger nut, aya, too in the school. So, and he gave the auntie a warning not to try that again because exactly, federal warning.
That's the teacher.
The teacher.
But have you heard something like this before?
Yes, it happens.
Now we are talking about educational.
There was a year I got this N-Power, Teachers N-Power program.
Yeah.
That was last 2 years. And I was posted to this Barikin Salleh primary school to teach. Usually I go in the afternoon because they have morning section and afternoon section. So since I will not be able to go in the afternoon, in the morning, I decided to sign up for afternoon section. And when I go there, you see, one thing I noticed was that the children sit on the floor, bare floor, no chairs for them, just few chairs. So usually they come early to struggle for the few chairs available. And whoever that didn't come early will just, you know, sit on the floor. That's number one. Two, the teachers don't even teach anything.
Most of the teachers.
Yes, most of the teachers, especially those afternoon section, they don't teach them. They just come to the class. You see a class of like 100 and something children in the class. Too much. Too much. They are too much. Yes, in the class, and they are not taught. You know, they just go there, make noise, speak Hausa and all of that. When they finish, they will just ring the bell and they will all go home. So anytime they see me, they are always, you know, happy that someone different is here to teach them. You know, so until when the N-Power program ended and I stopped going.
So the N-Power was a good program.
It was a good program.
Though we're not campaigning for the government N-Power, but it's a good thing.
that brought the It's a good thing.
Yeah.
And the situation I found then that time is so, so worrisome for the children.
So you're saying that we have challenges in infrastructure when it comes to schools.
Yes.
Government schools.
Government schools, actually.
That's the buildings and all that.
Yes, yes.
I see. So that our children are exposed to insecurity, right?
Insecurity. They are actually very exposed to insecurity. And then the third thing I noticed was that during break, even though they didn't teach them anything, they usually have their break time. You see, the teachers will give them some things to go and sell. They will tell them, "Go and sell maybe groundnuts." Then this tiger nut we talked about, the aya. Then this small, small zobo they tie in leather, kankara, ice cream, exactly. So you see teachers busy, business in school, giving it to the children to go and sell.
And this only happens in government schools.
In government schools, actually.
So our government schools need revamping. They need some cleansing.
Yes.
Yeah, they need some cleansing. But you know, it's a good thing that this program is bringing all this talk because trust me, I won't be surprised. I will be, no, no, is it? Is it? You'll be surprised, yeah, that the top officials, some of them don't even know these things. Some of them know, some of them don't know. And some of them that don't know, I pray that they provide solutions, right? And I believe that so far so good. We have discussed in depth. We have discussed very well on these matters. And I know that whomever or Even if it's the government that's looking at it, is going to hear this program, or individuals or organizations in Nigeria and outside Nigeria, if they hear these things, they know that this is pure information because it's coming from the grassroots. And that is what Murtala, Your Voice with Murtala Dantoro is all about. We are talking about grassroots. Because grassroots is where all of us started from. From here, from whomever you are, this is where you start from. Even if you're a politician, you still have to come back here to look for votes.
Exactly. Yes.
Right?
Yes, sir.
No matter how successful you are, if it's not something that is driving you from your home, you want to come back home. Christmas time, everybody wants to go home. It's that same grassroots that you ignore. So we have to do something about grassroots. It's not just about me. It's not about you alone. Every person that has the opportunity to add value to the grassroots, let's do that. Because do you know what causes problem in the cities? It's because people are leaving the grassroots to the cities.
Yes.
They're migrating from the grassroots to the cities. But if we are able to do something about it, I want to say something, but you know, if I say it, it's going to be like some government, I'm trying to campaign for them. But I can see some few things that this government has done. I mean, the federal government, one or two, the policies that they've stated that should be implemented. I see that when it works well and we have good monitoring on those finances, the local governments will do better. And when the local government is doing better, migration will reduce. People will reduce coming to the city because the grassroots, the local governments are getting better.
Yeah.
Because trust me, if I am somebody, if for instance me, I'm living in Borgu, my house is in Dogon Gari. There's a place called Dogon Gari in Borgu, in New Bussa. If I'm in New Bussa and there's development going on in New Bussa, and I'm comfortable, why will I worry myself to go to the city? City whereby it's very expensive. The food one person will eat in the city, for God's sake, five people eat it in the house here.
House.
So I wouldn't want to go through all that. So I want to say this again. I want to say this. I thank you all for this. Yeah. And I believe after here, we are going to do our best. This man here is the one that's going to design everything, Mr. Samuel, though he says he doesn't want people to know him. But I told him yesterday that you must be known because you are the one who's going to package all these things for the world to hear us. And then the man next to him is Lukman. Lukman is passionate about this. Are you going to show your faces or you are going to, okay, you want to hide your faces, ba? Okay, all right. So they are the ones that will all come together. This is just some portion of the foundation, members of the foundation, and they're all volunteering.
Wow.
Yeah. They're all volunteering. You see them? It's volunteering. Yes, guys will support once in a while, but there's no amount of money I can pay them to do what we are doing here. And you people are here because it's not just for you alone. It's for your wives and children, husbands, and the community. And I can tell you, by God's grace, this thing we did now, when we succeed, it will go far.
Amen.
You see, it will just go far. Because we are not just going to say only for this place. We are going to say, let's replicate it to other places. So let us pray for this to work. And then I pray you'll be surprised. Bago might hear this and pay more attention in probably looking for Baba or my comrade here or you, because, or the madam, or you, or you. It could be any of you that the government will look for. You see? And from there, what you did here will add value forever, because this will go a long way. Because if at the end of the day we now get solution to these problems, it's you people that brought the solution by God's grace. I mean, God used all of us to bring solution. So let's keep doing what is right to humanity and let's continue. So, and this is the, I will want to draw the curtain for this. This is Your Voice is Murtala Dantoro on the outside. All right, this on the outside. Mostly this happens in the studio. We have our studio, but we also thought we have to go to the grassroots, engage with you guys, and see how we can take the message out there. All right. I am just a Nigerian who is proud of Nigeria, And I know there are good things in Nigeria. Nigeria will do better. By the grace of God, Nigeria will do better. Let's believe in ourselves. Let's do the right thing. And let's vote for the right people. Please, let's not vote because of macaroni, rice, spaghetti, Indomie, 1,000 naira. Please, let's not vote because of that. I am begging you people, or else we'll continue doing this work and continue doing it and we won't succeed. Please, the orientation should be that people should learn to understand, yeah, that those things they give is not it. Somebody that wants to, if it's a gift, it's not bad. If our politicians come and give us gifts, it's not bad. Even if they want, even during campaign sef, and they give you that, it's not a bad thing. But it's the intention that give it to them, they'll vote for me. That is my problem. And our people too will receive it and say, "Ah, since he has given me, he wants my vote, I'll give him the vote." That is my problem. But the gift is not bad. Gift is a good thing. Yeah, so let us do the right thing. And please let us always put pressure on them that if you want this, do this for us. This is how far we can go for this episode. The conversation continues on this platform, same time next week. Please like, share, comment, and subscribe so you can be notified whenever we have new content. Thank you.
Is your voice.
Your Voice with Murtala Dantoro, empowering communities, one voice at a time.